Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah da fatan kowa dai na lafiya insha Allah. Da yau ne farkon zuwa mutum kan wannan channel namu, ya danna mana subscribe, ya mana like da share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah yau ga mu kuma ɗauke da wani sirrin mallaka. A wannan mallaka dan Allah dan Annabi jama'a, idan mutum ya san lalle wannan mallaka zai yi wa mace, ya san lalle ko mace ta san lalle wannan mijin ba tana son shi ba ne, to don girman Allah mutum ya kiyaye wannan mallaka don sabida yana iya kai ga mutuwa ma insha Allah. Eh, wannan mallaka, mallaka ne mai zafin gaske, yana da ƙarfin gaske insha Allah. Idan an yi wa mutum yana rasa sukuni, yana rasa kwana, yana rasa duk abin da ya ke ya dace da shi duka. Mutum yana rasa bacci insha Allah. Irin waɗannan duka insha Allah a kiyaye su insha Allah. Eh. Idan mutum ya san lalle zai yi sabida cutarwa ne gaskiya ba mu yafe ba insha Allah. Eh. To da farko ba da yawan ɓatan lokaci ba insha Allah. Idan mutum na da wata mace wanda suke soyayya ya kasance kamar ya ɗan juya mata baya ko ta zo da maganar aure juya mata baya ko kuma mutum ne ke ita mace ne take mu'amala da wani sai ya kasance ya juya mata baya ko ta juya mishi baya. To alhamdulillah, to ko kuma mutum ne ke so ya je nemi mace yana tsoron zuciyarta ko wani abu haka to makamancin shi. To alhamdulillah ana samun farin goro haka. Eh, to idan kun lura za ku gani Yusuf da Fatimatu na wani ne wanda muka yi to insha Allah to sai muka ɗau hoto muka ce bar dan mu dan tura da mutane. To alhamdulillah to mutum ya samu hoto haka wato goro haka fari to sai ya rubuta sunan wanda ake so a mallaka da wanda ke so ya yi mallakan, wato misalin da sunan Yusuf. To shi wannan Yusuf to na macen kuma Fatimatu. To kun ga yadda muka rubuta. To insha Allah idan mutum ya rubuta ya ƙare yana ɓare su tsakiyan haka. Eh, sai rubuta ɗaya nan da ɗaya nan sai sake haɗa su. Idan ya sake haɗa su sai ya samu farin zare haka. To idan ya samu farin zare to sai ya ɗan lulluɓe wannan goro. Idan ya lulluɓe wannan goro to aiki ya kammalu. Da daddare wurin ƙarfe 8 to sai mutum ya ɗauke shi kamar ranar Lahadi haka ko ranar Juma'a. Eh, tsakanin ranar Lahadi ko ranar Juma'a sai ya ɗauke shi tai bakin rafi. Eh, sai ya samu turaren Solomon sai ya ɗan shafa mishi insha Allahu. Eh, sai ya niyya insha Allahu sai ya binne bakin rafin. To bi iznillahi ba a tsawon kwana 4 insha Allahu sai ta dawo da kanta. Ko da ta gudu ne insha Allahu, eh, sai wannan wanda ake so a mallaka insha Allahu ta dawo da kanta ko wanda ake so a mallaka ya dawo da maganar aure ko wani abu haka insha Allah. Amma ji tsoron Allah wajen aikata wannan sirri insha Allahu. Eh, ga mai neman ƙarin bayani a tuntuɓa kan wannan lamba waya tamu ko kuma yana samu a WhatsApp. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.